Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan zato. Babi na 13. Ta sani goben nan yarinyar nan ta zama gawa, don haka ita ranta ƙar yake. Insha Allahu kwana ta yi tana kai kawo cikin ɗakinta, don ba za ta iya rintsawa ba. Aisha tana zaune tana tasbihi, sai kurum ta ga an turo mata ƙofa da ƙarfi. Cikin tsananin firgita ta miƙe tsaye. Ganin Hajiya Jummai tuni ta soma karanta addu'a a cikin zuciyarta. Hajiya Jummai ta yi sororo ganin Aisha tsaye. Ta ce, "A'a, ihun wa nake ji? Sai na ji kamar kakari a nan ɗakin." Aisha ta ce, "Kai, anya nan ne?" Ta ɗan yi tsaki tare da cewa, "Gaskiya ba nan ba ne." Hajiya Jummai ta shiga waige-waige, zuciyarta tana mai tabbatar mata ihun Aisha ta ji. Amma abin al'ajabi Aishar ce gabanta tana mai tabbatar mata cewa ba a ɗakin ba ne. Aisha ta ce, "Allah ba nan ba ne, Hajiya." Sannan ta ɗan rusuna ta ce, "Ina kwana, Hajiya?" Tsaki mai ƙarfi ta ja sannan ta fita a fusace, tare da sakin ƙofar da ƙarfi. Aisha ta yi shiru a ranta tana son sanin me hakan yake nufi. Daga baya sai kurum ta taɓa bakinta gami da ɗaga kafaɗarta alamar su dai suka sani. Ta koma ta zauna tana nazarin hirarsu da Uncle ta jiya. Daga bisani ta miƙe ta nufi kicin. Ba don Uncle ba ne ya yi mata wannan tambayar game da haila da za ta ce ɗan iska ne. Don dai ta san halin Uncle shi ba ya iskanci. Uche ta samu yana aikin shi, suka gaisa sannan ita ma ta shiga haɗa wa Uncle abin karyawa. Uche yana ɗan taya ta. Ɗakinta ta nufa da tiren. Tana shiga ta same shi zaune bakin gado cikin shirin fita. Ta dubi agogo 8 saura kwata. Ta ce, "Uncle, har ka fito?" Ta dire tiren a gaban shi ta shiga haɗa mishi tea. Ta miƙa mishi sannan ta soma zuba mishi dankali da ƙwai tana saka mishi bota jikin bread. Ya ce, "Har fa na manta ina karyawa a gida. Bari na sauko ƙasa, baby." Ta miƙe ta ɗauko dardumar sallah ta shimfiɗa mishi. Ya zauna ya shiga karyawa sannan ta zauna tana gaishe shi. Ya amsa cike da jin daɗi. Sannan ya ce, "Ya gajiyar gudu jiya? Daga tambaya baby sai kika gudu ko?" Cikin cinyarta ta saka kanta ta ƙi ɗagowa. Me zai sa Uncle ya dinga irin wannan maganar? Ai wannan kamar na 'yan iska ne. Ita fa ko a school ba ta wannan hirar da ƙawayenta. Nan nata ganin bai dace ba. Ya ce, "Shin wai baby mene ne abin jin kunya?" Ta ce, "Uncle, don Allah ni dai ka daina wannan zancen." Ya ce, "Na daina, baby, shi kenan?" Ta ɗaga kai alamun i. Ya ce, "To oya, ci abincinki." Ta ce, "Uncle, ni fa sai an jima zan karya. Wannan duk naka ne." Ya ce, "Yaya zan yi da wannan, baby? Ai babu tsari ga kowane musulmi ya zauna ya yi mugun ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kasa cikin shi kashi uku ne, ɗaya abinci, ɗaya ruwa da kuma ya shaƙi numfashi. Don haka kin ga tun da da shi muke koyi sai mu ma mu kwatanta. Za ka ci ka ƙoshi amma ta yanda ba za ka kasa tashi ba." Aisha ta ce, "Haka ne." Sai kusan 9 ya fito daga ɗakin. Yana son yarinyar ta shiga ranshi. Ba ya gajiya da zama da ita. Yana son shirmenta, wani sa'in ta yi magana tamkar babba, wani sa'in kuma ta yi masa aikin ƙuruciya wato shirme.
Kai tsaye ɗakin Jummai ya nufa, don yi mata sallama kamar yadda ya saba. In ba ya ɗakinki zai zo ya yi miki sallama da safe in zai fita. Tana zaune abin duniya duk ya taru ya yi mata yawa. Yanzu haka jinta take yi tamkar ta yi hauka, don tsabar baƙin ciki. Ina ma kuka zai ƙwace mata ko za ta samu sassauci. Sallamar mai gidan ce ta dawo da ita cikin hayyacinta. Tsayawa ya yi yana kallon ta, ita ma ta ɗago idanuwanta jajir tana duban shi. Ya ajiye jakar hannun shi ya nufi gurinta ya tsugunna a gabanta. Cikin sassanyar muryar shi ya ce, "Jummai." Ya kamo hannunta, "Wai shin Jummai mai yake damun ki ne cikin watannin nan? Duk kin rame kin lalace. Dube ki don Allah sai ka ce wata tsohuwa." Kalmar da ta fi tsana kenan a kira ta da ita, wato tsohuwa. Hawayen da take ta so su zubo ko za ta samu sauƙi suka ƙi zubowa. Sai ga su yanzu sun zubo masu zafi ma. Ta ce, "Dole ne ka ce man tsohuwa, tunda yanzu ka sami yarinya ƙarama, wadda za ta iya haihuwa ba irina ba juya." Ya miƙe tsaye cike da jin haushi. "Kin ga matsalarki ko? Kin gani ko? Mai yasa ne ke har kullum ba kya fahimta? Ni fa ina son sanin matsalarki ne ba wai ina kushe ki ba ne. In ba ki son in san damuwarki Jummai ai sai in bar ki tunda ke ba ƙaramar yarinya ba ce. A ce kullum bawa ba zai saka wa zuciyarshi salama ba, ko da yaushe sai baƙin rai.
In kina da matsala ne ba sai ki faɗa min ba? Ta ce, ni dai don Allah je ka kawai, ka bar ni in ji da kaina. Ya ɗauki jakar shi tare da cewa Allah ya kyauta ya fita. Ihu ta saka ita kaɗai. A ruɗe su Suwaiba suka shigo suna cewa lafiya Anty Jummai? Tana huci ta ce ku bar ni zan ci uban yarinyar can. Sofi ta ce me ta yi miki ne anty? Yanzu mu je mu ci ubanta. Ta ce a'a, ku bari ba yanzu ba, ni zan yi maganinta. Yinin ranar Jummai sun ƙulle ita da aminiyarta, suna neman mafita. Ta rantse ta kuma rantsewa cewa mai gidan yana kusantar yarinyar. Ga shi an ce za ta mutu shiru ba ta mutu ba. Ta dubi Kari ko dai zan sa mata guba ne? Kari ta ce a'a komawa za mu yi gurinsu. Ta ce dibi asarar da na yi ta kuɗi amma a ce maganin bai ci ba. Kari ta ce mu koma musu kawai. Gobe ke in abin ya ƙi wallahi sai mu nufi Nijar. Zan binciko miki wani malami ko in ce boka. Sun bar zancen a kan za su koma in ba su ga daidai ba su nufi jamhuriyar Nijar. Allah ka tsare mu amin. Aisha ko sam ba ta ma san hidimar da suke yi ba. Ranar ƙuƙewa ta yi tana ta ƙoƙarin yi wa uncle ɗinta gurasa da miyar taushe. Ta haɗa zoɓonta mai daɗi. Uche ne ya taimaka mata Marka mai aiki ta je ta sanar da Hajiya Jummai. Ta same ta suna magana da Karima. Don haka ta sanar da su Subi cewa amarya ta samu sake. Tana can kicin ta girka banza da wofi. Nan ko suka nufi kicin ɗin suka shiga buɗe mata kuloli suna cewa, meye wannan kwamacalar wannan ƙazamiyar 'yar ƙauyen take yi ne haka? Aisha ko da kallo ta bi su. Sofi ta ce, ashe ma abincinsu ne irin na 'yan ƙauye. Subu ta ce, ke gajawa kika yi wa wannan kwaɗon? Ita dai kallon su take yi ranta yana zafi. Ta ce, ina ruwanku da kayana? Duk suka haɗa baki gurin cewa sai mu zubar da shi. Dube ta 'yar matsiyata kawai. Aisha ta ɗauki kulolinta ta nufi ɗakinta ta dawo ta kwashe sauran kayan. Su kam sai dariya suke yi mata suna cewa, in dai Alhaji kika yi ma wannan ƙazantar ba ci zai yi ba. 'Yar neman gindin zama za ki gane kurenki. Tagumi ta zuba tana zubar da hawaye. Tuni ta kula waɗannan za su takura mata. Yau tun 4 Uncle ya dawo. Domin tun da ya kira Aisha sau uku ba ta ɗauka ba ya soma tunanin ko dai ba ta da lafiya ne. Ita ko sam ba ta ma san inda ta jefar da wayar ba. Kuma damuwar da take ciki ba ta tuna mata cewa tana da waya ba. Domin dawowarta a jiya ne ma ta ɗauki wayar. Amma ba sa zuwa makaranta da waya. Lokacin da ya shigo tana wanka. Zama ya yi ya ga fitowarta. Da ɗaurin ƙirji ta rufa da tawul ta ɗan yi yaƙe tare da kallon agogo tana faɗin har ka dawo? Shi ko ita yake kallo yana son gano halin da take ciki. Jin bai yi magana ba ne ya sa ta mai da kallonta gare shi. Ya ce baby me yake damun ki? Ta zauna bakin gado cikin irin murmushin takaicin nan ta ce ba komai. Ya dawo kusa da ita. Wani guri yana miki ciwo ko? Ta ce a'a me ka gani ne uncle? Ya ce sau uku ina kiran wayarki ba ki ɗaga ba sannan yanzu na zo sai na same ki ba yanda kike ba. Aisha ba ki kai lokacin da za ki haɗiye damuwa ba. Sanar da ni matsalarki. Ta girgiza kai yi haƙuri uncle ka bar zancen. Maganar waya kuwa ni na ma manta ina da waya saboda ka san zaman makaranta ya sa na saba da rashin waya. Ya ce ni fa Allah sai kin sanar da ni. Ta ce to ni ban san me zan ce maka ba. Ya ce wani guri ne yake miki ciwo? Ta girgiza kai tare da cewa a'a. Ya ce to mene ne? Hawayen da take maƙalewa suka soma zubowa. Ta ce su Suwaiban nan ne. Ya ce Suwaiba? Ta ɗaga kai. Me suka yi miki? Ta ce ni dai kawai ka ce musu ba ruwansu da ni in ina abuna tun da dai ni ba na shiga cikin harkarsu. Ya ce to ki yi haƙuri zan musu magana. Ta share hawayenta ta miƙe ta kawo mishi ruwa mai sanyi. Yana sha ta ce yau fa na maka abinci, ba za ka ci na Uche ba, Allah ya sa za ka iya ci. Ya ce me ya sa kika ce haka? Ta ce saboda ban ƙware ba ni kuma ga ni da son yin girki. Ya ce zan ci ko ma yaya ne, ai baby kina da ƙoƙari. Na san nan gaba zan huta da cin abincin masu aiki ko? Ta yi dariya, ya ce sannan kada ki ce na dawo da hannun agogo baya. Shin me ya haɗa ku da su Safiya? Ta ɗan ɓata rai, ganina kawai suka yi ina girki cikin kicin. Sai suka hau buɗe man suna zagi na wai 'yar ƙauye ina haɗa kwamacala na samu sake. Suna ta yi min, ni kuwa na fita don sun ce za su zubar min. Ya ce ke da wane ne cikin kicin ɗin?
Ta ce ni da Uche ne yana taya ni. Ya ce to ki yi haƙuri. Ko da ya fita ɗakin Hajiya Jummai ya nufa, ta sha adonta tamkar ba ita ce cikin damuwa ba ɗazun.
Shawarar Karima ta ɗauka, wacce ta shawarce ta da cewa ta yi ƙoƙarin ɓoye sirrinta cikin ranta, ta daina bari ana gane damuwarta. Ya dube ta. Jummai, ina yaran nan ne? Ta ce sannu da zuwa, ka dawo? Ya ce i. Ta ce su Suwaiba? Ya ce i. Ta ɗauki waya ta kira Safiya ta ce su zo ɗakinta yanzu. Ko da suka shigo ganin Uncle sai suka yi tsimi-tsimi, ya ce ke ce kika tura su su je su yi wa Aisha rashin mutuncin nasu? Ta dube su, me kuka je kuka yi mata? Subi ce ta soma cewa, ni ma dai ban sani ba. Allah anti sharri ne. Sufi ma ta ce, to mu yaushe ma muka ganta? Ni na ma san ta dawo ne. Bai yi magana ba ya ciro wayar shi ya kira Uche. Ya ce ya same shi a ɗakin Hajiya Jummai. Nan a gabansu ya tambaye shi cewa ya gaya mishi gaskiyar me ya faru tsakanin Aisha da su Suwaiba. Ya ɗan soma inda-inda Alhaji ya ce daina kallon su, ni ne na ɗauke ka aiki kuma ni ke biyan ka. Don haka ba na son kana kallon su in za ka yi magana. Nan dai Uche ya sanar da su duk yadda aka yi, duk da yana tsoron masifar su. Nan ko Alhaji ya soma faɗa ya ce maza su fita hanyar matar shi domin kan Aisha kowaccensu za ta iya kama hanyar gidan ubanta. A cewar shi don Aisha ba ta da gidan da ya fi wannan tunda nan ne gidan aurenta. Hajiya Jummai ma dai ta daure ta ce musu su fita harkarta. Ta yi musu faɗa a gaban shi amma yana fita ta ce, lalle yarinyar nan har ta samu guri ta soma kai ƙara. Tabɗi, lalle za ta san da wa take yi. Su Suwaiba ma sun sha alwashin cewa sai sun ƙuntata mata. Ita ko bata san suna yi ba ma don bai ce mata ƙala ba. Ko da ya shigo rashewa ya a tsakar ɗaki nan kan sallayarta. Ta shiga jera mishi kayan gaban shi. Ya buɗe babbar kular tare da cewa, tunda kin ƙi gaya min sunan abincin da kika yi min bara na duba da kaina. Ganin gurasa luhu-luhu ya sa shi sakin baki sannan ya dube ta cike da mamaki. Allah ke ce kika yi wannan gurasar baby? Ta ce ba ta yi kyau ba ko? Cikin fargaba take magana, ya ce ina dai mamakin iyawarki. Ya ɗauki ɗaya ya yaga ya saka cikin bakin shi yana taunawa. Ya ce baby kin yi zaman Kano ne? Tana dariya ta ce uncle abin da ya yi Kano ai shi ya yi Jigawa. Ya ce haka ne, ba zan ci gurasar nan ni kaɗai ba, bari na kira abokina wanda duk sa'ilin da ya shiga Kano sai ya shigo min da gurasa. Ya ciro wayar shi ya kira Alhaji Salis. Ko gaisawa bai bari sun yi ba ya ce mutumina don Allah ka zo gidana yanzu ka sha mamaki. Alhaji Salisu ya ce to bari na ci abinci tukunna. Alhaji Sadiq ya ce in ko ka ci abinci za ka sha haushi. Ai kurum ka iso da yunwarka. Ya miƙe, matar shi Rabi'a tana cewa ina za ka Salis? Ya ce ina zuwa yanzu zan dawo, ya fita da sauri. Shi ko Uncle tuni ya soma ci, miyar ta ji naman rago.
Ga kori tafiyayye tun daga Kano, kori mai suna Amref yana gyara girki sosai. Uncle kam babu baka sai kunne. Wayar Alhaji Salisu ce ta katse shi, ya miƙe bari na shigo da shi, ban so ya katse ni ba. Sun gaisa da Alhaji Salisu shi ma ya shiga mamakin ganin gurasa. Bai tsinke da lamarin wannan 'yar yarinya ba sai da ya soma ci. Faɗi yake yi zan turo Rabi'a insha Allahu ki koya mata har da miyar duk ki nuna mata. Aisha kam sai jin daɗi take yi. Ta zuba musu sassanyen zoɓon suka soma sha. Alhaji Salisu yana cewa mutumina shi yasa na ga ka soma yin tumbi ka ce gara kake ɗiba. In zan samu wannan me zan yi da lemun kanti? Sai dai don ra'ayi, amma ba don daɗi ba. Da suka gama za su fita Uncle zai mishi rakiya sai da yi ma Aisha kyautar kuɗi ba tare da ya san ko nawa ba ne, saboda yaba matan da ya yi. Suna fita ya dubi Alhaji Sadiq ya ce, abokina gaskiya Allah ya yi maka baiwa, ai macen da ta iya girki baiwa ce Allah ke wa bawansa. Ga ta ɗanya sharaf ko ta ina, kana morewa. Uncle ya ce kai Salis kana nan da halinka ko? Ya yi ɗan tsaki. Gaskiya ni ma fa auren nan zan zo in ƙara. Uncle ya ce mene ne damuwarka? Rabi'a tana kula da kai, ga kuma 'yan yaranka, ni ma matsalar rashin 'ya'ya ne. Salis ya ce to ai mutum yana son canjin gurin hutun tunda ai matan sun bambanta. Uncle ya ce kai Salis, to ni har yanzu ban taɓa yarinyar nan ba ina jin tausayinta ta yi ƙarama.
Tabɗijan. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.